شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki, mahalicci wanda ya ƙage halittan komai da kowa ba tare da ya gani ko kwaikwaya wurin kowa ba. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halittan Allah gaba ɗaya, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tsira da aminci su kai zuwa ga dukkan iyalinsa ba tare da ware kowace daga cikinsu ba, kamar yadda muke roƙon Allah su kai zuwa ga dukkan sahabbansa ba tare da ware ko ɗaya ba, da ma duk wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka, ina jin aya biyu alaramma ya karanta jiya, saboda haka in Allah ya so ya yarda yau za mu ɗaura daga kan aya ta 47 na suratul Waqi'a. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Jiya mun fara bayanin dalilai da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo waɗanda aka jefa su ko kuma suka cancanci a jefa su gidan wuta, musamman na game da abubuwan da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. Allah ya jero wasu daga ciki, sannan ya ci gaba da cewa, wa kanu, ga kuma wani babban laifi da suke yi, sun kasantu ya ƙuluna a idza mitna, shin in muka mutu ta yaya za a yi bayan mun mutu, wa kunna turaban, muka kasance ƙasa, wa izaman, muka zama ƙasusuwa, a inna lamab'uthun, ta yaya za a yi a ce an kai wani lokaci da za a tashe mu a ce an mai da rayukanmu a jikinmu? Awa aba'unal awwalun, ba ma mu ba, har ma iyayenmu na farkon farko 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 na da, har da su duka gaba ɗaya za a tashe mu. Kakana da ya mutu shekara 1000, wadda ni tsatsantsane in gan shi ya tashi, ni ma na tashi, sai a ce duka gaba ɗaya duka za Allah zai tashi kowa da kowa. Wannan kam a wurinsu abun mamaki ne, kuma wannan wata ɗabi'a ne da mafi yawancin mutane suke yi hatta a yau, ba wai mutanen zamanin jahiliya ba. Babban musiba ita ce lokacin da mutum zai zauna yana tunani ko yana aikata wasu ayyuka yana tunanin cewa ba za a tashe shi ba. Da yawan ayyukan da mutane suke yi yau suna ƙaryatawa ne game da tashin alkiyama, suna ƙaryatawa ne game da yiwuwan Ubangiji Subhanahu wata'ala zai tashe su gobe bayan sun mutu. Wannan ɗabi'an da mutane suke yi kenan da yawa. In ba haka ba, ta yaya za a ce maka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce kakka kashe wata rai, in ka kashe rai Ubangiji ba za ka haɗu da shi lafiya ba, amma ka ga mutum saboda neman duniya tsafinsa ko bokansa ya gaya mashi cewa za a kashe jariri ko za a kashe mutum ko sai an yi kaza da jinin ɗan adam sannan buƙata za ta biya, ya kuma je ya aikata ɗin a tare da yana makansa da awan ko yana kirarin ba mamaki ana kiransa da sunan musulmi. Ta yaya za ka ce wannan mutumin ya gazgata da cewa lallai gobe za a tsaya alkiyama, alhalin ko ba komai wata rana ya taɓa jin an ce wadda ya kashe muminin rai da gangan Ubangiji ba zai yafe mashi ba, Allah zai jefa shi cikin gidan wuta. Sai ya zama ya kashe ɗaya, ya kashe biyu, ya koma ɗabi'ansa kenan.
Wannan alama ce da ke nuna cewa mutum yana ƙaryatawa ko kuma bai yadda ba, ko kuma yana jayayya game da maganan cewa za a tashi kiyama. Ko ta yaya za ka ji an ce wanda ya aikata shirka ko ya tashi ya tafi wurin wani boka domin neman wata biyan buƙata, amma sai ka ga mutum ya tashi ya shiga ya tsaza gaba, ka ga mace lura kaɗan da bata taka kara ta karya ba. Mutane da dama yanzu sun zama masu yin wannan abubuwa. Mata da miji, kaga mijin yana ƙoƙarin yana tsafi saboda kasuwarsa, yana ƙoƙarin yana sihirce-sihirce da asirce-asirce saboda wurin aikinsa. Kaga mace tana ma abokin zamanta wato mijinta sihirce-sihirce ta hanyar yin tsaface-tsaface da wasu abubuwa saboda biyan buƙata irin duniya. Kaga kishiya tana wa kishiyarta. Kaga makwabci a shago ko a kasuwa yana ƙoƙarin sai ya ga bayan makwabcinsa ta hanyar yin amfani da sihirce-sihirce da tsaface-tsaface, a tare da cewa ya san laifi ne, har ma wai ka ji mutum yana buɗe baki yana cewa bari mu ɗan kauce hanya kaɗan. Da yawa wannan kauce hanyar in an kauce an kauce kenan har abada. An kauce a duniya, an kuma kauce a lahira. Kuma babu ruwan Allah ko da mutum yana da'awan cewa shi musulmi ne, matuƙar aikinsa yana nuna ko gasganta kafircin da yake yi da kuma ƙaryata abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Saboda haka irin masu faɗin wannan suke cewa ko iyayenmu, alama ne da ke nuna su ma suna da irin ɓurɓushin wannan ko kuma suna da irin wannan ra'ayi ko irin wannan tunani. Shine sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to ga wata sanarwa, ku sani, qul innal awwalina wal akhirina, ka gaya musu ya kai manzon Allah ko kai mai karatu, da na farkon da na ƙarshen gaba ɗaya, lamajmu'una, to gaba ɗaya za a tattara su. Kuna ganin kamar haka ba zai yiwu ba, to wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah Maɗaukaki, domin ai shi ne ya ƙirƙiri halittar, shi ne ya ƙage ta a lokacin da babu ita, ya ɗauki ran ya saka ma gangan jikin, ya ƙera gangan jikin daban, ya ƙera ran daban, ya kuma haɗa su har mutum ya zama mutum, har mutum ya rayu. Shi ne ya ƙirƙiri halittar ta taso alhalin babu ita. To wannan menene abin mamaki a ciki? Shin samar da abin da babu shi da farko shi ya fi wahala, ko daman abin an yi shi ya kuma kasantu sannan kuma a ce babu shi, wadda ya wancan samarwan kuma ya ce zai tada shi, menene abin karyatawa a ciki, menene abin mamaki? Kai dai ɗan adam tun da ka ganka a duniya ka san cewa ba kai ka ƙirƙiri kanka ba. Ɗan adam tun da ka tsinci kanka a wannan duniyan ka san cewa akwai dalilin da yasa aka kawo ka, domin babu wani abu da yake yin kansa da kansa. To Allah ya ce a sanar dukkansu za su taru ila miqati yawmin ma'lum, zuwa wani lokaci wanda yake sananne, wato alkiyama kenan. Lokaci ne da yake sananne a wurin Allah. Babu wani daga cikin mala'iku makusanta, babu wani cikin bayin Allah da ya san ranar da za a tsayar da alkiyama, sai Ubangiji shi kaɗai ya bar wa kansa sani. A wurin Allah wannan rana sananniya ce, ba wani abu yake jira ba illa lokacin yayi kawai shi kenan sai abin ya tabbata. Babu wanda ya isa ya ce a dakata, babu wanda ya isa ya ce a bari sai an jima, babu wanda ya isa kuma ya bari ya ce sai gobe. In dai lokacin yayi to yayi, sai dai kuma aikin tsayuwar kiyaman kaɗai. Thumma innakum
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين.
na
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
thumma innakum ayyuha dhalluna almukaththibun. To ku kuma fa waɗannan batattu masu ƙaryatawa, ranar lahira Ubangiji zai faɗa musu wannan, ko kuma zai sa a sanar da su, zai sa a faɗa musu ku batattu waɗanda suke masu ƙaryata cewa ƙiyama za ta tsaya, to ga ƙiyaman ta tsayu, ga ƙiyaman ta tabbata.
An kuma ba ku wannan matsayi da kuke kai ɗin nan ba don komai ba saboda abubuwan da kuka gabatar ne a baya na miyagun ayyuka da lalatattun abubuwa waɗanda suke shari'a ta hana ku, amma kuka tsayu kuma kuka jajirce akan aikatawa, kuna ganin ƙarya ne ake yi. To yau gaskiya ta tabbata, mai tsayuwa ta tsayu, mai tabbata ta tabbata, kiyama ta tsaya, kuma ga matsayinku kun samu, ga kuma abin da za ku samu. Tabbas la'akiluna min shajarin min zaqum, to za ku ci abinci ko kuma za ku ci wani daga itace da ake cewa zaqqum. Zaqqum wata irin bishiya ce da ke fita a cikin gidan wuta. Zaqqum babban musiba ce. Zaqqum babu wani tashin hankali da ya fi girman zaqqum a cikin gidan wuta, domin wata irin bishiya ce wadda yake ita ce 'yan wuta suke ci a matsayin abincinsu. Allah subhanahu wata'ala ya bayani game da ita a wata aya can ta suratul Safat, yake cewa innaha shajaratun takhruju fi asilil jahim, wata irin bishiya ce da ke fita daga tsakiyan gidan wuta. Balhuha, ‘ya'yan itacenta ko hudanta, ka annahu ru'usu shayatin, kai ka ce kawunan shaidanu ne. Babu wanda ya taɓa ganin shaidanu, ni ko kai ko ke masu sauraro, babu wanda ya san yaya shaidanu suke, sai dai abin da aka ce shine sun fi komai da ka sani na da muni, sun fi shi muni. Duk wani abu da yake da tada hankali da fitina, to sun fi shi fitina. To kuma irin wannan abinci shine ake marhabin lale da waɗanda suka shiga gidan wuta, shine abincin da ake basu. Ku ji, ba a kayan marmari bane, ba abinci bane mai daɗi, ba lahami tsairin bane min ma yashtahuna, ma'ana tsuntsaye da ake gyarawa naman ake badawa. A'a, bishiya ce za su ci daga gare ta. Kuma bishiyar magata kun ji wanda aka faɗe ta gata irin wata iri zaƙum, ko sunan ta ma gashi nan dai. Ubangiji Allah ya raba mu da zaƙum, mu ko nuna mana ita ma kada Allah yi. Famali'una min halbutun, cika ciki ma za ku yi tab, dole ne a baku ku cika ciki, ku ci wannan bishiya na zaƙum, da shi za a cika cikin mutanen gidan wuta. Fasharibuna alaihi min alhabim, bayan kun ci zaƙum, ai mutum bayan ya ci abinci yakan buƙaci abin sha ko to yakan buƙaci ruwa ko ya buƙaci wani abu na korawa wanda yake da ruwa ruwa ko mai ruwa a cikinsa. To ruwan tafasasshe na hamim shine abin da za a ba su su kora bayan sun ci wancan zaƙum ɗin. To duka cikin waɗannan abubuwa wanne ne abu mai daɗi? Babu. Fasharibuna shurbal him, za ku sha, in suka tashi za su sha. Shan ba wai kofi za a ɗauka ba kaman can irin na 'yan aljanna, na mutanen kirki da aka ce za a zuba masu min kasin min ma'in, za a ba su cikin kofi, za a ba su cikin akwab, za a ba su cikin abarik, za a ba su cikin kaza. To su ba ba su za a yi ba, yadda dabba take shan abin sha haka za su tafi, irin yadda raƙuma ke shan ruwa, kuma raƙuman ma irin wadda suka kamu da ciwon kishi, su ne Larabawa suke ce mahim. In ka ji Balarabe ya ce alhim, wato irin raƙumi wadda ya kamu da ciwon kishin ruwa, saboda dama su sukan yi tafiya na tsawon lokaci ba tare da sun sha ruwa ba. Wasu su sukan kamu ma da lalurar da take buƙatar matsanancin shan ruwa. Saboda haka in aka kafa su za ga sun kafa kai suna shan ruwa, wani irin shan ruwa da zai baka mamaki. To irin shan ruwan da 'yan gidan wuta za su yi kenan bayan sun ci wancan bishiya ta zaƙum. To in suka je wurin wannan tafasasshen ruwa, haka za su kafa kai kamar yadda raƙumi yake kafa kai yana sha. Haza nuzuluhum, wannan shine barka da zuwa, shine marhabin lale. Wannan izgili ne ake musu kamar yadda suka saba suna yin izgili a lokacin da annabawan Allah suka yi musu wa'azi, a lokacin da masu wa'azi suka yi musu wa'azi, wani abu kaza da kake yi Allah ya hana, wannan abin da kake yi Ubangiji ya hana. In yana ganin kamar musulmi ne shi, sai ka ji ya ce maka Allah gafurur rahimu ne, alhali wani izgili ga Allah. In kafiri ne kuwa sai ya faɗi wani abu wanda yake ya fi muni. To masu irin wannan ɗabi'an su ma sai a ce masu to ga mara balale da za a yi maku, ga barka da zuwanku, ga abinci, ga abin sha, ga zaƙum, ga hamim. Ku ci wannan bishiya na bala'i mai tafarfasa ciki, ku sha wannan ruwa wadda ke karkasa hanji. Wani babban bala'i game da al'amarin gidan wuta, Shine za ka yi ta mamakin irin wannan wuta da ake cewa wai shin yaya ne ake yi ne jikin ɗan adam yake ɗaukan irin wannan? To dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai shiga aljanna ai sai an canja ƙirar jikinsa tukuna, domin in ni'ima ce ya zama za ta iya ɗaukan ni'iman, kada ya zama ni'iman ta yi wa jikin yawa. Hakanan in azaba ce, sai an girmama jikin, sai an sa jikin ya dace da ɗaukan wani nau'i na azaba yadda za a riƙa yi don ya ɗanɗani irin azabar da ake yi masa. Wannan ba ƙanƙanin musiba ba ne. Kuma kamar bayanai da suka gabata, mun bayani cewa jikin ɗan adam da ruhinsa wasu abubuwa ne daban. Ruhin nan shine kai, gangan jiki da ruhi ya fita daga ciki, sai jama'a su yi ƙoƙari su kawar da gangan jikinka, su je su yar ko kuma su je su binne, gwargwadon dai matsayinka da kuma gwargwadon abin da Allah ya kaddara a maka. To in har ya kasance ruhin nan shine kai, ka kuma gyara shi, to ka tsira. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya gyara ruhinsa to ya tsira, wanda kuma ya tozatar da ruhinsa to kuma ya ɓaci, ya lalace, ya halaka. Gangan jikin nan shine zai taimaka maka wurin gyara ruhin nan a duniya da ka zo jarrabawa. In ka yi aikin ƙwarai to ka taimaka wa ruhin, in ka taimake shi, shi kuma lahira sai ya taimaki gangan jikinka. Wannan shi kenan, hannun da rai da gangan jiki cuɗe ni in cuɗe ka ne, kaman hannun dama da hannun hagu ne. Gangan jiki ya taimaka ma ruhi a duniya, a lahira wadda yake ita ce rayuwa ta tabbas, shi kuma ruhi sai ya taimaka wa gangan jiki. Dukansu sai su gudu tsare su tsira tare. Wanda ya shiga gidan wuta, azaba ta yi azaba, to ruhin nan ake azabtarwa. Gangan jiki shi kuma yana ɗanɗana, yana kai ma ruhi, sun halaka sun taɓe gaba ɗaya. Lokacin da musiba ta yi musiba, aka jikin nan ya daddage, baddalnahum juludan gaira hali ya zuƙul azab, sai mu canja masu wani fatan, fata ta sha wuta, ta sha bala'i, ta ƙone, ta lalace. Sai Ubangiji ya ce sai mu canja wata, a yi wata sabuwa fil, domin su ci mutum masu yan cikin gidan wuta su ci gaba da ɗanɗana, su ci gaba da kurɓa, su ci gaba da gatsan azaba. Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah shi kare mu.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Nahnu khalaqnakum. Ubangiji ya ce ku fa sani ku mutane, ku sani ku aljannu, ku sani mu ne muka halitta ku. Falaula tusaddiqun, mene yasa ba za ku gazgata ba? Mene yasa ba za ku miƙa wuya ba? Mene yasa ba za ku yadda ba da Ubangiji ya ce zai tashi alkiyama, ku yadda ku sallama ku miƙa wa Allah, ku gaskata maganar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa? Shin kuna wani tantama ne game da cewa Ubangiji akwai shi ko babu? Kun san akwai shi, kun san saman nan ba za ta yi kanta ba, ƙasan da kake takawa ba za ta yi kanta ba, abubuwan da kake mu'amala da su ba za su yi kansu ba. Kai ɗin kanka da kaga kanka har kake magana, wani ɗan uwarka ya faɗa ka fahimci abin da yake faɗa, ‘yar uwarki ta faɗa magana ki gane abin da take faɗi, ki kalla ki ji, duka waɗannan alamu ne da ke nuna ma mutum cewa lallai Ubangiji akwai shi. To me yasa ba za ku gazgata ba da aka ce za a tashe ku ranar alkiyama? Afara'aytum ma tumnun, shin ba ku gani tukuna a farko da farkon farawa, a fara daga nan tukuna? Shin ba ku ga ba abin da kuke jefawa a cikin mahaifa, wato maniyi da ke fita daga cikin jikinku, daga maniyi da zai fita daga jikin namiji ya shiga cikin jikin mace, wanda yake in aka zuba daga ciki Ubangiji ke yin ɗa.
Kuma sannan aka ce a cikin lissafi wanda yake ma'aunin da ake awo microscope, aka ce aƙalla ɗa namiji yakan zuba maniyi ƙwaya ƙwaya ƙwaya, inda a ce za a leƙa su, aƙalla duk saduwa da mace ko inzali guda yakan fitar da aƙalla ƙwayan maniyi miliyan 250 saboda ƙanƙantansu, amma kuma da ƙwaya ɗaya ne tak Allah kan ɗauka ya halitta guda ɗaya, sauran duka sai su bi jiki, ko dai su amfana da jikin ko kuma su ji jiki abinsu. Ƙwaya ɗaya, wato kusan za a ce ma babu komai. Ma'ana dai Allah dai ya ƙaddara cewa tabbas sai dai ɗa namijin nan ya sadu da mace ne domin alkhairin da ke tattare da haka, don a samar ma ɗa uba, a samar da nasaba, a sadar da zumunci, a sadar da surukuta, a sadar da abubuwa makamancin wannan. Kuma domin Allah ya kaddara wani sababi, ya kaddara sanadi na samun ɗa da haihuwan ɗa. Ƙwaya ɗaya tak ake ɗauka a cikin miliyan 250 aƙalla. Ba fa an ce miliyan 1 ba, ba an ce 100,000 ba, ƙwaya ɗaya kusan za a ce ma babu komai, saboda idanu duk ƙarfinta ba ta iya ganin ƙwayan ɗigon maniyin da ake ƙyanƙyashe ƙwan haihuwar mace har ya zama ɗa a cikin ciki. Da wannan ne fa Ubangiji ke halitta. Shi yasa Ubangiji ya kawo wannan aya, shi yasa Ubangiji ya jawo mana hankali a irin wannan don mu fahimta. Ya ce a antum takhluqunahu, shin ku ne kuke halitta ɗan lokacin da ka je ka sadu da matarka, ka jefa ko ka ɗiga ƙwayan mani a cikinta, ɗan ɗigon da ba idanu ba za ma su iya gani ba, ya kuma zo ya juye ya koma ya zama ɗa. Shin ku ne kuke halitta ɗan? Am nahnul khaliqun, ko mu ne muke halitta, in ji Ubangiji. Ina tambaya tukuna, kai da kanka kai kaka halicci ɗan, ko ita matan ita ta halicci ɗan? Mutan nawa ne suke zuwa da makudan kuɗaɗensu suna neman Allah Ubangiji ya ba su ma ɗan da za su haifa, kuma duk abin da ake yi suna yi, amma Allah da yake bai nufin ya ba su ba, sai kaga kuma bai ba su ba. Ashe ba saduwan ne ke kawo ɗa ba, a'a, sanadi ne kawai Allah ya mai da shi ya zama sanadi. Shi yasa lokacin da ya tashi zai halicci Annabi Isa, sai ya halicce shi babu uba, ya ce mashi kun. Daman ko ɗan da aka saka maniyin sama Allah ce mashi yake yi kun zamo, sai mutum ya zamo. To sai Allah ya kaddara haka shi ma Annabi Adamu da aka kila shi sai Ubangiji ya ce mashi zamo, sai gashi yana tafiya yana motsi. Kowane mutum haka yake, Allah ya ce mashi kun sai ya zama. Haka shi ma wannan jariri da ke cikin ciki, ɗigon mani ba shi ne dalilin samuwansa ba, sanadi ne kawai. Shin ku kuke halitta su? Am nahnu khaliqun? Allah yana tambaya, ko mu muka halitta? To irin wanda ya irin wannan halittan, har kana tantama in ya ce zai tayar da abin da kake tunanin babu, ba babu ba ne, abin nan ya samu. Wani abu da nake so in jawo hankalinmu shine, shi ruhin dan adam daga lokacin da Allah ya halicce shi, to ya halicce shi har abada kenan. Kai ɗin nan da kake saurare yanzu, ke ɗin nan da kike saurare yanzu, ni ɗin nan da nake maganan nan, da Ubangiji ya halicce mu, to fa ya halicce mu har abada. Dan adam da aljan haka Allah ya shirya su har abada. Ba za a taɓa cewa ga ranar da ba mu ba. Yanzu mun zama wasu irin halittu ne yanzu dawwamammu. Saboda haka ya rage namu, ko dai mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu, mu bi Allah daidai gwargwado, sauran shekarun da za mu yi bayan wannan jarrabawan su zama masu daɗi gaba ɗaya, ko kuma mu bi son zuciya, mu yi abin da muka ga dama, kuma mu ga abin da ba ma so nan gaba. Saboda haka ita rayuwa, ruhin ɗan adam in aka halicce shi daman daga lokacin ko yana jikinka kana motsi, in baya jikinka an ɗauke shi an kai shi can inda ake ajiye ruhin mutanen kirki ko kuma inda ake ajiye ruhin mutanen banza. To Allah ya ce mu muka kaddara muku mutuwa, wato za ku tsakanin rayuwanku da kuma ci gaba da rayuwanku to akwai mutuwa wadda sai kun ɗanɗane ta. Bayan ɗanɗananta sai kuma a tashe ku, sai a maida gangan jikin ya zama yana da rai kuma a jikinsa, wato a ɗauko wancan ruhi a maida a jikin gangan jikin. Lokacin da ɗan adam Allah ya nufin dawo mashi da ransa, sai a ɗauko mashi ran nan sai a jefa masa. In aka jefa shi cikin wuta ya dawoma cikin azaba kenan. Ba za a ce ga wata rana ta zo yau azaba ya cinye wani ba, kuma za a ce an saka mutum aljanna daɗi yau ya kashe wani. A'a, duk inda aka jefa mutum kuma Allah ya kaddara mashi zama a ciki, to fa ya rayu kenan har abada. Saboda haka Ka duba, ki duba, ki gyara 'yan waɗannan shekarun da suka rage, mu gyara 'yan wannan dama da muka samu, mu kula, mu ji tsoron Allah daidai iyakar iyawanmu, wala Allah Ubangiji sai ya taimake mu, sai mu tsira gobe kiyama. Allah ya ce nahnu qaddarna, mu ne muka kaddarta mutuwa bainakum, tsakaninku. Mu ne muka kaddarta bayan ka gama rayuwan, wani na ƙarami sai ya mutu, wani ya sai ya yi shekaru sai ya mutu. To ko ma yaushe ka mutu, kiyamanka ta tsaya, kuma Allah zai tambaye ka. Da kai da wanda ya mutu shekara miliyan 10 da suka wuce, ba mamaki ka riga shi ma tashi, ba mamaki shi ya riga ka tashi, amma dai dukan ku za ku tashi, kuma za a tattaro ku gaba ɗaya zuwa wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa ma nahnu bimasbuqin, to mu fa ba kasassu ba ne, ba kuma wanda zai iya tsere mana, in ji Ubangiji. Yau ba za a zo kiyaman nan ta tsaya bayan ka mutu a ce kiyama ta tsaya, a zo a ce ina wane ya ruga, ko kuma a'a yau an zo za a ɗauki ranka, Ubangiji ya turo a ɗauki ranka, a ce ka gudu, ka tsere ka tafi China, ko kuma ka tsere kana America, mutuwan nan ba za ta bi ka ba. A'a, ko kuma da kaga za ka mutu sai ka tsere ka tafi umara, ko ka shiga wani daji, ko ka shiga wani lungu, ko ka je ƙauyen da ba a zaton kana zuwa, kana zaton mutuwa ba za ta bi ka ba. Allah ya ce babu wanda ke gudun mana, babu wanda ke tsira, kuma babu. To Ubangiji da ke ganin ganyen da ta faɗi, Ubangijin da ke ya halicci komai, ya halicci kowa, babu wani abu da ke faruwa face yana da masaniya, babu wani abu da yake gudana face ya sani. Kai da kake motsin nan ya fi ka kusa da jijiyan jikinka da jijiyan wuyanka. To ina za ka tafi in lokaci ya yi? Ala an nubaddila amsalakum, ku sani kuma mu fa muna da iko ana mu canza ku, mu kawo wasu waɗanda ba ku ba, mu zuba su a cikin duniyan nan. In Allah ya ga dama ya ce su ma su, in wanda ya ga dama ya bi Allah, wanda ya ga dama ya ƙi bin Allah. In Allah ya ga dama kuma ya kawo mumine waɗanda za su tabauta mashi. Ya ce muna da ikon mu yi wannan fa. Wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun, in kuma mun ga dama muna iya canza ku, mu canza muku halitta, mu sa ku ciki, mu tashe ku a cikin abin da yake ba ku sani ba. In Allah ya ga dama yana iya mai da mutane gaba ɗaya su zama awaki, in ya ga dama ya mai da su su zama karnuka, in ya ga dama ya mai da su su zama dawaki, in ya ga dama ya caccanza ya sa wancan ya zama alade, wancan ya zama rago, wancan ya zama tunkiya, wancan ya zama raƙumi. Duk yana da iko akan wannan. Shi al'amarinsa ya ce kunne fa zamo, shi kenan abin nan ya zamo, ba tare da jayayya ba, domin daman kayansa ne, shi kaɗai kuma yake ɓanta da irin wannan.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Wala qad alimtumun nasha'atal ula, haƙiƙa kun san farin halittanku lokacin da aka halicce ku. An halicce ku ba daga komai ba, har kuka zo kuka zama komai. Falaula tazakkarun, saboda me ba za ku dawo cikin hayyacinku ba, ku gane cewa gobe kiyama Ubangiji zai tashi duk waɗanda suka mutu tun daga farko har ƙarshe, ya kuma zo ya masu hisabi. Afara'aitum, ga wani misalin kuma Ubangiji ya kawo, ya ce shin ba ku gani ba ma tahruthun, abin da kuke shukawa? Ka ɗauki ƙwayan gero, ko ka ɗauki ƙwayan dawa, ko ƙwayan shinkafa, ko alkama, ko duk wani abu da ake shukawa irin su masara, ka je ka shuka, ko kayan marmari ko kayan miya, ka shuka su. Shin ku ne kuke tsirar da shi? Kun shuka, iyakan iya abin da fa kaɗai za ku iya yi kenan, ku zuba wannan abin a cikin ƙasa, iyakan naku kenan. Allah subhanahu wata'ala ya kawo ruwa ya zuba, ko kuma ku je ku nemo ruwa, ruwan kuma ma shi ma ba ku kuka yi ba, ku zo ku zuba a cikin ƙasa. Bayan kun zuba, ya ke faruwa, me ke faruwa, ya ake yi, ya ake yi, sai dai kawai ku ga ya tsaro.
Am nahnu zari'un, ko mu ne muke tsiro da shi? Launa sha'u, Allah ya ce to da fa mun ga dama, la ja'alnahu khutaman, da sai mu sanya shi ya zama karmami. Tun farko ma daga lokacin da kuka je kuka zuba shi a cikin ƙasa, da Allah ya ga dama sai ya bashi ya riɓe, shikenan ba zai fito ba. To sai yaya, me kuka iya, me za ku yi da Allah? Amma kuma sai ya ga dama sai ya fito daga cikin ƙasa. Kuma in ya fito da shi daga cikin ƙasan, yana iya sai ya yi tsawo, ya yi girma, zai fara fitar da kai, sai ya bushe ya zama karmami. Yaya za ku yi? Babu yadda za ku yi da Allah. Ya ce da ya ga dama to da haka zai muku, amma kuma cikin rahamansa da tausayinsa da duk abin da kuke yi, ya kaddara cewa ya ciyar da ku, ya ci gaba da ci da ku. Inda kuma Allah ya ga dama ya yi hakan, fazaltum tafakkahun, sai ku koma kuma kuna sallallami, kuna tattafa hannu, kuna kayya kayya, kuna wayo wayo wayo, babu abinci mun shuka ya zama harmami. Inna lamugramun, Allah sarki, mu ai an dami, an cutar da mu, mu gashi nan an jarrabe mu, musiba ta auka mana. Bal nahnu mahrumun, a kai dai gashi nan dai an aza an hana mu, kawai asara ta auka mana, a fari ya zo. Ku yi ta kururuwa kuna faɗin abubuwan da suka zo bakin ku. Saboda haka irin waɗannan ayoyi da makamantansu waɗanda suka gabata da waɗanda suke biye suna ƙara tabbatar maka ne da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala alƙawarinsa na tashin alƙiyama tabbas ne, kuma ƙiyaman za ta tsaya babu makawa. Ka daina ganin kaman ba za ta yiwu ba, kada ka bari zuciyarka ta riƙa maka wasuwasi, tunda zuciyarka ba ta maka wasuwasin ga ka a duniya ba, to kada ka ta maka wasuwasin cewa za a tashe ka gobe. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah ya ƙarfafa zukatanmu da imani. Allah kada ka ɓatar da mu bayan ka ta da mu, Allah kuma ka tabbatar da dugadigin mu akan da'a gare ka, ka kuma tabbatar da zukatanmu akan imani.